والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيئنا وقائدنا ومربينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na Lahadi, 12 ga watan Safar, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam tana 1448, wanda ya daidai da 26 ko? 26 ko da bakwai? 26 ga watan 7, 2026 miladiya. Domin ci gaba da wannan karatu namu na Nihayatul Alam, wato littafin da yake nuna alamomin tashin alƙiyama manya-manya da ƙanana. Kamar yadda muka sani, mun kwana biyu ba mu yi ba, yau ma ina da uzuri ban dawo da wuri ba, shi yasa aka ɗan samu latti kamar ma ba za a yi ba. To amma dai muka samu lokaci, ka ce tunda an daɗe ba a yi ba, gara mu zo mu koyaya ne abin da ya sawwaka. Idan ban manta ba, muna shafi na 237, muna magana akan Almasihu Dajjal ko Dujal, da bayyanarsa da alamominsa da hadisan da suka yi magana akan Dujal, da abubuwan tun daga farko wanda malam ya kakkawo mana duk akan Dujal, da masu shubuha wanda suke cewa ba Dujal, da kuma yadda nassoshi suka tabbatar da ruwayoyi da dama Dujal zai bayyana. To har muka zo kan hadisin Tamimud Dari, wanda manzala sallallahu alaihi wasallam bayan Tamimud Dari ya musulunta, kamar yadda muka sani, wannan hadisin wanda ake kisa qissatul jassasa, wanda manzala sallallahu alaihi wasallam bayan Tamimud Dari ya bashi labari, ya haɗa sahabbai, ya ce labarin da Tamimud Dari ya bani ya ban al'ajabi, domin ya yi daidai da irin abin da na kasance ina faɗa muku akan Dujal, da abubuwan da nake faɗa muku akan Madina da Makka, cewa Dujal ba zai iya shiga Madina ba. Ala innahu fi bahar Sham aw bahar Yaman, ya ce Dujal yana baharu Sham, wannan kogin na Sham ko kogi na Yaman. Manzala ya ce la bal min qibalil mashriq ma huwa, ya ce a'a, inda yake a ɓangaren gabas da yake, min qibalil mashriqi, min qibalil mashriqi, sadda ya faɗi so uku duk anan suke. Sannan manzala sallallahu alaihi wasallam yayi nuni akan mashriq, gabas, wanda a lokacin ita ce Sham, shine dai tun daga abin da ya shafi Suriya ya tafi har gefen Misira can kafin ka kai Saina, kamar yadda muka faɗa, ya tafi har cikin wani gaba na tekun da yake da alaƙa da Iran da sauransu. To sai malam ya ce ya karanta, ya ce wa qad qara'atu li ba'd al-mu'allifina hawla al-masih ad-dajjal, ya ce na karanta littattafan malamai da yawa dangane da shi Dujal, kalaman yarbudu baina makani wujudin masihu Dajjal wa baina musallas al-Barmuda al-mashhur, wanda wasu malamai a cikin rubuce-rubucensa suka yi ƙoƙarin su haɗa inda Dujal yake a wannan tsibirin na gabacin Jazira na Yaman, ko kuma na wani waje a tsakanin Iran da Isra'ila ko da Falasɗin, da kuma wani waje da ake wanda ya shahara, wanda aka ɓoye wani sirri a cikinsa, wanda ake kiransa Musallas Barmuda.
Wanda ake faɗa da Turanci Bermuda Triangle. Domin triangle haka shine musallas da Larabci. In ka ji an ce triangle, to shine musallas wanda za ka yi haka haka ka tafi. To dukkanmu muna jin labarin akwai wani waje ai Bermuda Triangle, wanda a nan ne duk jirgin ruwan da ya shiga bai fitowa, duk jirgin sama da ya wuce ta samansa sai ya yi haɗari. To sai malam ya ce mana wasu malamai suna haɗa wannan alaƙar da kuma wancan hadisin na ƙissa na Tamimud Dari na Jassasa, wanda manzo sallallahu alaihi wasallam bayan Tamimud Dari ya faɗa mashi ya ƙara ruwaito ta ga sahabbai domin ya tabbatar da labarin daman kafin zuwan Tamimud Dari ya kasance yana faɗawa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine malam ya ce ya karanta wannan magana, shi yasa ya ce shi allazi la yazalu sirran, wanda har yanzu bai gushe ba sha'anin Bermuda Triangle wani sirri ne, lam tankashif haqiqatuhu, kuma har yanzu haƙiƙarsa bai bayyana ba, ba a san meye a ciki ba. To sai mana to a nan gabar sai ce haqiqatu musallas Barmuda wa alaqatuhu bil masih ad-dajjal. Kamar yadda wasu wa'incan malamai suka yi rubutu, suka ce suka yi abubuwa, in ka kula a cikin map za mu ga inda musallas Barmuda yake, wannan Bermuda Triangle ɗin. Idan muka tafi baya, a baya in muka buɗe shafin da za mu zo, za ka ga inda Bermuda yake aka yi ja, da kuma can Khurasan inda wannan abin yake, nan kuma aka yi wani ja, aka yi cycle wanda yake nuna tsakanin Bermuda ɗin da wancan wajen sai ma ka wuce Atlantic Ocean ga baki ɗaya, ka tsallake Afirka, ka tafi can ƙasashen Larabawa wajen inda Khurasan take can cikin ƙasar Iran. Shine yace alhadithu an musallas Barmuda mithl alhadisi an alhikayat alkhurafiyya wal qisas alkhayaliyya. Yace magana akan Bermuda Triangle kamar magana ne akan hikayoyi da ake faɗa wanda marasa kan gado, wanda ake hakaitowa, da ƙissoshin kamar wanda ake riyawa a ƙage su a faɗa. Wato kowa akwai abin da yake faɗa a kan Bermuda Triangle, tunda ai har yanzu ba a san meye sirrin a wajen ba. Shi yasa duk labarin da ake bayarwa kamar wata labarin da da yanzu ne, labarin mutanen da suka gabata ne, kamar wasu khayal, wani abu ne ake surantawa wanda ba haƙiƙanin abin da ya faru ba. Al-mawqi'ul geography, to menene ina inda yake wajen da shi Bermuda Triangle yake? Yace garbul muhitul atlanti tijahal junub sharqi li wilayati Florida bil wilayati al muttahida al amerikiyya. Yace gabas da Atlantic Ocean da muke cewa shine al muhitul Atlantic, da Turanci a ce Atlantic Ocean. To wannan yan gabacinta inda yake kallon kudu maso gabas na jihar Florida wadda take ƙasar America, a nan yake. Kaga mu nan sai dai mu karanta ko, amma dai gashi nan mun san dai duk tun wanda ya karatun primary da secondary na da ya san Atlantic Ocean. Duk wanda ya karatu ya yanzu dai mun san America, mun san Florida jiha ce, state ce a cikin jihohi 50 na America. To sai ce yana ɓangaren kudu maso gabas na Florida. Wa bitahdid aktsaru hadhihi almantiqa, yace in muka haddade inda take, gashi nan inda ya triangle ɗin, kun ga ai triangle ɗin ko ya rubuta Bermuda. Yace mafi yawa wannan wajen ta'khudhu shakal, tana ɗaukar kamar shakalin surar musallas yamtaddu kamar triangle. To wai triangle ɗin ma da Hausa ya menene?
Square me? Yo, to ai duk turanci ne. Me triangle da turanci da Hausa? Ni dai yanzu na yi in gane ma, ni sai dai in ce triangle. Me triangle da Hausa? Na shan mante. Eh? Na? Teburi mai kafa uku. Yo, ai duk wannan bayani kuke, amma menene da Hausa, me ake nufi da triangle ɗin da muke ta faɗa? Ai duk mun san shi dai haka, wanda zai taho haka, ya yi haka, ya yi faɗi, sai ya haka. Ga angle a nan, ga angle a nan, ga kuma angle. Akwai four angle wanda zai murabba. Shi ko murabba a larabci wanda ya haka ya haka ko daidai yake da kafa kamar wannan. Kaga nan murabba ne. Ga wannan angle ɗin, ga wannan angle ɗin, ga wannan angle ɗin, ga wannan angle ɗin. Shi kuma triangle kaga kamar wannan, ga wannan angle ɗin, ga wannan angle ɗin, guda uku ne. Maimakon angle sai daga nan aka tafi haka, aka yi haka, sai aka yi angle a nan, sai ya zama angle guda uku, to triangle. To in za mu ce triangle a Hausa me za mu ce? To kusurwa uku ai bayani ne. Yawwa, shi ne dai angle ɗin. In ka ce kusurwa uku ma ka fassara abin, shi ne triangle ɗin, kusurwa ɗaya, kusurwa. To in ka kula za ka ga kusurwa ɗin guda uku. To gaskiya ya fi sauƙi ma mu ce kusurwa mu huta. Eh? Alwajika, watika, to Hausa ce? Watika, a karatun gida ka ji? Eh? Watika ko? To amma watika wannan kamar Brazilian ce, ya yi kama da Chinese ko Brazilian ce. Watika, to watika ko kuma kusurwa uku. To ya ce yawanci manɗikar wajen yana da kama da triangle ɗin nan, watika ɗin. Yamtaddu, wanda ya faɗaɗa, min khalijil Mexique. Mexique shine Mexico. In sunan ƙasashe da larabci za ka sha wahala. Lokacin da muka je Sudan, mun sha wahala akan sunayen ƙasashe. To gano wannan Mexique ma wani ya iya ganewa tunda kamar akwai ɗan Mexico ɗin. To amma in aka faɗi wani abu yanzu, in aka faɗi Almaniya, menene Almaniya? Wata ƙasa ce Almaniya? Wata ƙasa ce? Kai, Germany ita ce Almaniya. Shi yasa in muka je sai muke ce ai ta ce mana iza zahabta ila Almaniya tajid kaza. Sai mu ce wai meye wannan Almaniya din? Ya ce ai Germany. Ashe Germany ce ake ta wani Almaniya. To haka sunayen ƙasashe suke, suna da wahala da larabci. Injiltara, to gara Injiltara ka iya ganewa ko? Me Injiltara? Ingila ne Injiltara. Balarabe ba zai taɓa ce ma Ingila ba, sai dai ce ma Injiltara. Norwich, in ya ce Norwich wata ƙasa ce? Norway. To haka za su yi ta faɗan ƙasashe, ka rikice ka rasa ma menene sunan ƙasashe, tunda mu duk yawanci matsalar mu a nan waje ne na turanci, da haka duk sai muka tashi da kalmomin a turanci. Na gaya ma idan na je a Sudan farkon zuwan mu, na tsaya gaban talabijin ina jin larabci, labaran turanci, duk garin da aka faɗa yana juyo na tambayi wani, to wani gari ne wannan? Da ya faɗa mun kuma sai in ci Yaban ma da ake cewa Yaban, sanda na ce wai me ake ta ce Yaban, wani a kusa da ni ya ce ai Japan suke nufi. Na ce okay, Yaban, daga nan na gane Japan kenan. To a haka za ka yi ta tattara sunan. Wasu garin za ka ga sunansu, America za ka ji an ce Wilayatul Muttahida Al-Amerikiya, shine United States of America. Eh, wasu za ka ga sunan zai kamar Rusiya, in aka ce su ma a Rusiya ake cewa, kaga da kaji Rusiya ka san Rasha ko ake nufi. To shi yasa sunan yana da kyau a larabci mutum ya rinka sanin sunayen ƙasashe, haka da sunan garuruka.
Domin in baka sani ba, sai kai ta jin labaran Turanci, Larabci, a rinka faɗa abubuwan da baka sani ba kuma ka kasa ganewa. Abin da ya ba mu wahala kenan. Sai in je in zauna, labarin ƙarfe 9 ake nashiratul akhbar, labaran 9, yanda muke yi a nan, su ma can labaran 9, gidan talabijin na ƙasa gaba ke, kamar yadda NTA suke cewa. Sai in je in zauna lokacin farkon zuwa na, wallahi in yi awa ɗaya ban fahimci me ake cewa. Abinda na fahimta a labaran duka bai fi 2 over 10 ba. Sunan garuruka, sunan wasu abubuwa, duk sai su rikita ne, in rasa ma me aka ce a labaran. Ma dai malamanmu suna cewa kullum sai mun ji, dole sai ka ji. Da haka kullum muna gindin talabijin muna ji, kullum muna gida ana tambaya, a faɗi kaza ka ce meye kaza, a faɗi kaza ka ce meye kaza, a faɗi kaza, sai ya zamanto ma kafin ka ce shekara in ka zauna kamar da Hausa ake, ba bambanci da Hausa. Har in zauna, mu zauna tun daga farko har ƙarshen labarai, mu tashi mu tafi, baka tambayi kowa kalma ɗaya. Duk garin da aka faɗa da jihar da aka faɗa da ƙasar da aka faɗa, ka san ina ne. To ne ya ce min Khalij Mexique garban ila jazirati Leeward min aljunub. Yace tun daga musallas ɗin nan, tun daga Khalij na Gulf, Mexican Gulf, garban daga yammaci zuwa wata island da ake cewa Leeward, min aljunub, daga south, daga kudu. Summa Bermuda. To sannan shi Bermuda ɗin da ake faɗa ne, wanda kaga Balarabe haka zai ce Bermuda ko mu ko Bamuda za mu ce. So da shi Balarabe in ya zo, kaga in zaka rubuta Bermuda, Bermuda Triangle, zaka rubuta BARDA. To amma mu R ɗin a Turanci silent ne, sai a ce Bamuda. To shi ko Balarabe in ya zo sai ya ambace sa ya ce Bermuda. Shi yasa zaka ga turancin 'yan Indiya da turancin 'yan Larabawa shi ma sai ka yi ƙoƙari zaka gane su. Mun yawanci suna fitar da abubuwan da yake silent saboda tsananin tsiyar English kenan. Turanci shi wani irin yare ne, bigidajen yare na jahilci. Me jahilcin Turanci da gidadancin Turanci shine yunqaq mimma la yuktab wa yuktab mimma la yunqaq. A rubuta abu a ce kakka faɗe shi, to don me aka rubuta? A kuma ƙiri rubuta abu kuma a ce shi yasa silent words in Turanci yake wahalar da mutane. Wani ma Indiyawa da Laraba kawai sai su kale wannan silent din, su ce dan me aka rubuta. Akwai wani malamin mu yana karantar da mu haka yake cewa, to dan me aka rubuta? Kuma da yawa kuskure muke a Turanci. Yanzu da naje ana karantar da mu Turanci, aka zo malamin duk abin da zai faɗa sai ce, "This is I am going to sina." Na ce, "Me sina?" Wai sai ce mu, sai karantar da mu wai santa kenan. Ai wannan T din silent ne. Kuma na saurara a turancin a fina-finai na America da na Ingila, sai ji suna cewa sina, suke cewa santa. Yanzu dan kayi shekara nan mu kana ce mana sinawa, zai gane santa kake nufi? Islamic sina, wa zai gane? Na zo yana cewa plumbing muke cewa. To B ɗin aka ce silent ne, plumbing za ka ce, ba plumbing ba. Debt na bashi, aka ce B ɗin nan silent ne, debt za ka ce. Na ce, to me bambanci shi da date na kwanan wata? To wato ba gidadanci irin Turanci. Amma kaga a Larabci duk abin da kaga an rubuta ko an yi shakali, in ka iya haka zaka faɗe shi daidai, da haka baka da wata matsala. Amma yanzu sai kai ta ganin a Turanci abu a rubuce ka kasa karantawa, ko ka karanta ba daidai ba. Ka je wani waje kana santa, su ce a ba santa, sina ake cewa. Ka je wani waje a nemo mun mai plumbing, a ce ai ba mai plumbing, plumbing ake nufi. Ka je wajen ka ce listing, a ce ai T din silent ce, listen ake cewa. Ka ga yadda ake rubuta Q fa na layi, dan Allah ka ga yadda aka ɓata lokaci ake rubuta Q, a sa Q, Q a sa E, A sa wani E, a sa A, a sa V, a sa E, a yi rubutun banza, wai in ka tashi karanta ka ce Q. Kaga dole in ka gani abin da zaka ce cube, sai a ce ai ba cube, Q ne. To wannan shine matsalar Turanci, yana da wahala. Wa'annan suna da yawa da me ga sunan da yawa. Castle, kaga an sa castle, a ce T din silent ne, castle za ka ce. Haka za ka yi ta gani a cikin Turanci. Shi yasa duk wanda yake ma babar Turanci ƙarya yake, wasu abubuwan ma ba daidai yake faɗa ba, kawai Bahaushe ne yake tafka ma ya nuna ma ya iya, kaɗan ne suka iya daidai ɗin. Da haka kai ma in ka tashi ita tafkawa, harkar tafke ne, in an gane kawai kalas. Summa Barmuda, shine Bamuda ɗina, majmu'atun minal juzar 300 jazira. Wannan juzar island, tsibiri kenan ko? Yace haɗuwar wasu tsibirirrika ne har guda 300. Jaziratu sagira ma'ahula bisukan, wanda wannan Bamuda ɗin wasu jazira ce, island ne wadda mazauna cikinta 6 miliyon wa khumsumiya nasma, mutum 6 miliyan, mutum miliyan 6.500 suke zaune. Dan kaga ba za ka ce 6 miliyan wa khumsumiya shaksan ba, domin akwai mata. To in ka ce nasma, ita ta ɗauki mata da mata, dukkan mutanen da suke ciki. Summa min khalijin Mexique wa juzur Bahama, sannan kuma daga khalijin Mexique, wannan Gulf na Mexico, har zuwa wannan Bahama Island. To duk gashi na yanzu ya zana. Yanzu wannan kharita, ga kharitan nan. Me kharita da Larabci da Turanci? Me kharita? Map. In ka ji an ce kharita shine map. To ga map ɗinsa ne. Tuwaddihu mawqi'a Khurasan fil mashriq allati yazharu min indaha ad-Dajjal. Gashi can Khurasan inda ya wani sufur, ya wani cycle ja, to nan ne inda Dujal zai fito. Wa mawqi musallis Barmuda, musallas Barmuda fil gharbi, shi kuma a can gabas ya yamma kai, wallazi ya'taqidu al-ba'd anna al-masih ad-dajjal mawjudun bihi, wanda suka ce anan, wasu suka cewa anan Dujal yake. To kaga ga Afirka ko can in ka tafi ga Asiya, ga wannan abin da ya raba mu da Turai da su America, su Brazil, duk wannan Atlantic Ocean ɗin nan ne, shine ya raba mu, shine ya tsage. Can kuma in ka kula ga Bahar Ahmar, Maliya da muke cewa Maliya, ga su wanda ya haɗa Afirka, ya raba Afirka kuma da kaza. To kai da ba ruwan nan, ai ka san da an yi rigima ko ba zai zauna a Afirkan nan. Wani ɗan Sudan mun taɓa zuwa ni Sawakin, shi Sawakin gindin ruwan da in ƙarshen gari na Sudan, gindin ruwan Bahar Ahmar wanda muke cewa Maliya, kana ganin Jidda, shi ake tsallakawa a jirgin ruwa. Wani ɗan Sudan yake ce mun kash, na ce menene? Ya ce wallahi haushi nake ji. Ɗan suka ya ce menene? Ya ce wallahi da ba ruwan nan a karo zan ji. Kun san karo? Irin jaki ka ɗora ma a malanke yana ja. Ya ce to a malanke ta kawai zan yi ta haka da jaki na in danna Jidda. Kaga da ba ruwan nan da duk an tafi. Amma Allah madaukakin sarki da yake da ikonsa sai ya rarraba kwantinar kwantinar. Muna nan Afirka, duk wahalar da zaka ci, ko dai ka tafi ka hau jirgin ruwa, ko dole dai baka zuwa can sai ka sha wahala. Waɗanda suke hawa 'yan ƙananan kwale-kwale ma su tsallake su tsallaka Turai ɗin, mutuwa da yawa ake, da kyar ake sha. Allah kiyaye. To malam yace nuqtatul ikhtifa fi Barmuda, wani foyin da ya ɓoyu, wani waje da ya ɓoyu a Barmuda inda aka rasa menene a wajen. Yace fi mantiqatil muayyana, a wani waje sananne, Shimala garbil muhit al-Atlanti, ya ce arewa maso gabas, arewa kai maso yamma na Atlantic Ocean, Baharu Sargasso, da wani kogin Sargasso. Tatamayyazu miyahuhu bi wujudi nau'in mu'ayyan min hamol al-bahr yusamma Sarjasam. Yace wannan ruwan, akwai ruwa a wajen wanda ya bambanta da dukkan sauran ruwa, wanda yake kunshe da wani irin ruwa na Sarjasa, yatfu bi kimiyatin kabira ala had'atil qatl ta'uqu harakatu sufun. Shi wannan ruwan yana irin tashi ɗin nan kamar yadda yake ruwa yake ambaliya. In ya tashi da yayi tsiri ya tafi sama, to wannan tsirin da zai yi, duk wani jirgin ruwa da zai tafi yana hana shi wucewa, ya dilmiyar da shi. To shi wajen yana da wannan sirrin, shi wannan Baharu Sarjasu ɗin. Ya ce wata mayyazu Baharu Sarjasu, sai dai wannan bi hudu'ihi tam, zaka ga a kwance yake, kuma zaka zo ka samu ruwan kamar na kududdufi, wato baya bore, ba irin na teku ne bai yake goro, zaka gan shi a nitsatsin. Amma da wannan abin ya taso, ko wani jirgi ko wani abu ya taso, to su kuma ya tashi ɗin nan. Watandaru bihi tayyaratil hawa'iyya war riyah, sannan kuma wasu iska da wani irin abin nan suna gangarowa daga shi, yana fitar da wani iska mai ƙarfi. Wa qad utliqa alaihi baharur ru'b, shi yasa wannan wajen ake kiransa da menene? Baharur ru'b. Me baharur ru'b? Kogin abin tsoro, shine baharur ru'b, kogin tsoro ake kiran wannan, kogin tsoro. Makbaratul Atlanti, kuma a wani waje ake kiransa makabartan Atlantic. Nan duk wanda ya je ya kai kansa makabarta, mutuwa ake. Wa qad asharar rihlatil bahth, haƙiƙa ta yi nuni da ake bincike, a jefa na'ura a tafi a yi bincike, ila wujudu sufun, an samu manya-manyan jiragen ruwa, wa ƙawarib, da kwale-kwale da yawa, da manya-manyan wasa, da manya-manyan jiragen ruwa, raƙida fi amaqil bahar, gabaki ɗaya suna kwance a can ƙasar ruwan sun nutse. In aka jefa sai aka jirgin ruwan da ya nutse, a rinka samun jiragen ruwa da ƙananan jirage da manyan jirage da menene bila haddin a can ƙasar ruwan sun yi me? Sun nutse. Eh, yarji'u tarihuha li fataratin zamaniya mukhtalifa, wanda tarihin wannan jiragen in aka ɗauko wani fisin daga ciki sai ka ga zamani ne daban-daban. Wani a ce ya nitse shekara 100 baya, wani 200 baya, wani 300 baya, wani shekara 60, wani shekara 70 baya. Haka za ka ga jiragen da duk suka shiga ba su fito ba, kuma har yanzu ba a san menene ba. Allah kaɗai ya bar wa kansa sani. Duk mayatar bature da tura kyamarori da tura wa'annan jirage marasa tuƙi su je wajen su ma halaka su faɗi, amma da kyamara an tsara mata kyamara wadda za ta jeho hotuna, ta jeho bayanan wajen. In ta jeho ɗin kuma sai a duba a rasa, kowa ya rasa gane menene a ciki. Yanzu ba suna abin nan ba, yanzu ai in ana so a ɗauki nan gun, ai za a zo da kamar sina'i can, tauraron ɗan adam ya ɗauko nan ya yi komai, to nan ya gagara. In ana so a ɗauki ba a cikin jeji ana so a yi mana, ai kaga jiragen nan marasa drones, marasa su za ka tura su je su wuce su ɗauki hotuna su komai su zo. To an tura ya zo wajen ya halaka, an tsara daman an san in ya je wajen rufta zai ya faɗi.
Shi yasa aka tanadar technology da ko da yayi zai jehu. Jirage an tsatsara musu yanda in suka halaka za su ɗauko da hotunan da suka ɗauka ana gani. To amma su je su halaka ɗin su kaɗai, kuma su rinka aiko kyamarar ta rinka aiki tana ɗaukar abubuwa, amma inda ake gani ba wanda ya isa ya gane menene a wajen. A nan za ka san Allah shine Allah. Duk wani wanda za ka ga ya ne ƙaryar banza ce na ɗan adam, ba abin da ya sani. Gashi an riƙe mishi wani waje a kusa ma da America, duk ƙarfin technology an rasa menene a wajen. Shi yasa malam sai ce bidayatu zahiratil ikhtifa fi Barmuda, yanda abubuwa jirage na sama da jirage na ruwa suka fara, aka fara bayyana suna ɓata ba a ganin su a wajen. PM 1850 miladiya, 1850, a shekara ta 1850, 1850 zuwa yanzu nawa kenan? Eh, 200. 18 fa ake magana malam, ba 19 ba, ba 20 ba, wajen 200 da wani abu. To tun waccan shekara iktafat min hadhihi al-mantiqa aw bil qurbi minha akthara min 50 safina. To ka duba fa, manya-manyan jiragen ruwa a cikin wannan wajen ko kusa da ita, sadda jirgin ruwa 50 ya yi disappear, ba a ganin shi, ba a gan shi ba. Istata'a ba'du qadatuha an yab'athu rasail fi lahazatil qata, yayin da suke cikin halin haɗari, tunda kaga jirgin ruwa akwai technology a cikinsa. A ƙa'idar jirgin ruwa in ya zo zai halaka, to su matuƙa jirgin suna dandanna wani abu su yi bayani a rediyo, su yi bayani a kasa, aiko saƙo don a gane menene dalilin halaka su, don ya zama izina. Tunda ni yanzu yana tuƙa jirgi ya shiga ruwa ya ga halaka ya tabbatar, to zai yi radio message, zai aika da bayani, muna cikin kaza, mun ga kaza, ya ɗauki hotuna ya aika, ya ɗauki kaza ya aika. Ko da ya halaka, to dama an ajiye wannan na'urar da zai amfani da ita, tuni ta kai saƙon can wata na'ura a headquarter ta jirgin. Shikenan in aka ga jirgin ya halaka sai a je a ɗauki wannan na'urar, to a nan za a gane injin ne ya lalace, abu kaza ne ya samu, ruwa ne ya samu, menene, iska ce ta taso, a nan sai a gane. Kaga nan gaba in za a yi jirgin ruwan an samu wani experience na ya za a yi jirgin ruwa, domin an samu akwai wata matsala. To haka ake samu. To su ma sun yi ƙoƙari matuƙa jiragen ruwan nan, yayin da suka fara ganin haɗari sai suka rinka aiko da bayanai. Kanat mubhama wa ghamida, to sai ta zama cewa mubhama, abu mubham shine abin da ba za ka iya ganewa ba, gamid abin da yake rufaffe baka san meye ba. Duk risa'il ɗin da suka aiko ba a gane menene. Lam yastati ahadun an yafhamaha, kaga ya faɗa ma ba wanda ya isa ya gane menene suka aiko. Wa mu'zamu hadhihi sufun mukhtafiya tattabi'u al-wilayat al-muttahida al-amerikiya. Mafi yawa daga cikin waɗannan jiragen da suka halaka na United States of America ne. Wa awwaluha as-safinatu Insurgent, farkon wanda aka fara bayyana ta bayyana ta halaka ita ce safinatu Insurgent allati ikhtafat wa ala matniha 340 rakiban, wanda ta halaka a cikin jirgin akwai mutum 340 ga baki ɗansu ba bayaninsu da su da jirgin. Talaha ikhtifa ghawwasatu Scorpion. Kaga wannan da suka ce Scorpion, to Scorpion ne. Me scorpion? Kunama ko? To kaga scorpion ne, amma ka duba kaga yadda aka rubuta shi scorpion. Dama na ce musu irin wannan R ɗin silent, su Laraba ba wanda kawai danna ta suke, inda dai kun rubuta sai an faɗe ta.
Ba ruwan Larabawa. Ita kuma wannan a shekarar 1968 miladiya, 1968. Wa ala matniha, waɗanda suke kan jirgin ruwan, mutanen da suke ciki, 99 baharan. Waɗannan jirgin ruwan na yaƙi ne ma, wanda suke cikin mayaƙa, wanda suka iya ruwa mutum 90, suka iya tuƙa jirgin ruwa mutum 99, duk su ma sun tafi. To haka fa aka yi ta asarar jirage. Wannan fa duk ana magana, duk wannan fa ana maganan ne jiragen da aka sani wanda ya fara bayyana. Kaga kafin technology ya zo a baya, Allah kaɗai ya san nawa ne suka halaka kafin technology ya zo. Lokacin da ake hawa jirgin ruwa kawai na ci da ƙarfi, iska take kaɗawa, ƙatti suke haka. To kaga me ya sani? Aka zo na inji ba na'urori, Allah kaɗai ya sani. Amma yadda aka fara ganowa shine 1850, wanda kuma idan mun zo insha Allahu sati mai zuwa, idan Allah madaukakin sarki, duk da yake muna da wani taro sati mai zuwa, mawuyaci ne ba za mu yi karatun Lahadi ba, amma insha Allahu za mu yi na Juma'a na tafsiri. Amma na Lahadi wataƙila sai satin, kuma satin da zai zo za mu je wani waje samina, satin sama ma za mu je wani waje samina. Ƙarshenta sai shi yasa na yi ƙoƙari ma na zo yau. Ƙarshenta yanzu in muka tafi dai Lahadi mai zuwa ba na nan, Lahadi ta sama ma ba ma nan, sai Lahadi waccan ta sama da izinin Allah. Dan duk za mu je wasu jihohi a nan domin yin samina ɗin da muke yi na limamai da malamai. Amma insha Allahu Juma'a mai zuwa da izinin Allah za mu yi tafsiri. Kuma ina ganin sai mu tsaya a nan gun, sai mu zo in muka zo sati bayan sati na uku kenan, sai mu tashi a zahiratu ikhtifa'i ta'irat, yanda kuma jiragen sama su ma suke bacewa. Gashi nan duk ya nuna ma yanda jiragen da abubuwan da suke aikowa da menene, duk ya nuna ma abubuwan da sai. To in muka zo muka shiga wannan muka yi, sai mu yi irhasat qabla khuruj masih ad-dajjal, al-inhibas al-qatr wan nabat, da sababu khurujihi, da duk gashi nan. Abinda muka faɗa daidai Allah madaukakin sarki ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Ubangiji madaukakin sarki ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na mai biro yau kashe.